Duk wanda ya san cewa an yi verify din shi a Sidra, so ga dama ta yi, an fara investing, za ka iya zuwa kai ma ka je ka yi. Yauwa, kuma abin da ya sa ne wannan bidiyon, shi mai gidan watan CEO Aljafari shi ma ya yi. So kai ma za ka iya zuwa ka je ka yi, sakamakon shi wannan wanda ake zuwa ake sa Sidran, shi ma yana ɗaya daga cikin a kotun na Sidra. So don haka idan kai ma za ka iya binciken ka, idan kana ganin kamar ba gaskiya bane ba. Ni dai na je na sa guda 1,800, kusan dai 2,000 na sa. Yawwa, don haka kai ma in ka gana ma za ka iya zuwa ka je ka sa. Ka kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, amma ka tabbatar da an yi verify ɗinka. In ba a yi ba, so sai ka jira. Kuma kamar yadda na gaya muku a baya, ka tabbatar da ka yi bidiyo selfie, ka yi KYC, ka yi komai, sai ka jira. Kana zaune za ka ga shi Aljafari ya yi verify ɗinka. Wannan shine a takaice. Yawwa, sannan kuma zuwa gobe 18 ga wata za mu ji labari mai daɗi daga su kotun ɗin. Yawwa, zuwa gobe ne dama. In baka yanzu ba kai gobe, to zaka iya zuwa ka je ka sa abin da zaka iya sawa. Guda biyu ne, guda uku ne, guda kuma nawa ne zaka iya sa.
Don haka, kamar da kuke gani, idan ga account ɗinka ya kasance verified, za ka shigo cikin Sidra ne. Idan ka shigo Sidra ne, nan daga sama inda kuka ansa "Sidra start an innovation launching with the Sidra Holding ecosystem", za ku taɓa kan nan. Idan kuka taɓa shi, zai search. Idan kuka yi searching, zai kawo ku akan gefen project project ga sunan. To nan wurin searching nan za ku taɓa, kamar yadda nake gaya muku wancan project na wannan bawan Allah. Sai ku yi searching, ku sa "decentralized freelancer platform with cryptocurrency payment", sai ku yi searching kamar haka. To idan kuka yi searching, za ku yi scrolling down, za ku ga project ɗin nan nashi ya hito, ga hoton bawan Allah nan. Sai ku taɓa kan nan project ɗin. Idan kuka taɓa kan project ɗin, ɗazu kamar yadda ni muku bayani 11,000 ne, yanzu kun ga har sun kai 18,000 Sidra na aka investing. To wanda ke so su yi investing, verified users, sai su yi scrolling down kamar yadda kuke gani ina tafiya. Ɗazu 328 ne, yanzu kuma waɗanda suka yi contribution, sun kai investing, sun kai mutum 370 da abin nan uku. Yauwa, to ga inda za ka yi view contributors, za ka ga wanda suka yi abun nan, suka yi investing. Nan kuma contribute, gashi nan contribute ɗin guda biyu ne, akwai 16.5%, akwai 33%. To na 33% shi bai yi, sai dai only wannan yake yi na 16.5. Don haka duk wanda suke so su yi contribution, bayan sai scrolling down, to nan da kuke gani inda aka sa view contribute, to za ku gana an sa contribute. Kawai sai ka taɓa kan contribute. Idan ka taɓa kan contribute ɗin, zai nuna muku "Your account must be KYC verified and the wallet must be public for contribution." Kun gani ko? Dole sai ya kasance cewa ka yi verified na KYC before ka iya wannan contribution. Idan ka yi verified na KYC, kawai sai ka danna go to wallet. Once ka danna go to wallet, zai baka dama. Kun gashi nan ku, decentralized freelancer platform with cryptocurrency payment. Sai kawai ka sa amount ɗin abin da kake so ka yi invest a cikin wannan kamfanin. Once ka sa amount, kawai sai ka danna next, shikenan zai wuce, ka riga ka invest insha Allah ta'ala. Ba wani abun wahala bane. Don haka kowa ya ƙoƙari ya je ya gwada ya gani. Let's say a ce zaka sa guda 20, kana sa 20 ka taɓa next, kawai zai wuce, shikenan ka yi investing kenan. Idan ka investing ɗin abun yayi lahiya lau, to shikenan zaka iya dawowa kuma baya kana iya duba view contribute, zaka iya ganin kanka cikin contributors ɗin da suka yi contribution a cikin wannan project ɗin mai albarka insha Allah ta'ala. Don haka an fara investing a cikin project project. Wannan dai shine project ɗin da na sani, saboda ɗaya daga cikin developers ɗinsu ne. Wannan shine big project ɗin da na sani. Don haka za ku iya zuwa ku yi investing a ciki. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum. To, kamar da kuke gani dai, bari mu matso kusa. So ɗazun wallet ɗina ba ita na sa ba wanda nake da Sidra, saboda kun san ana bada kafa, yawa, a rarraba su. So wannan shine, gashi na zan sa ni ma guda 900 in gwada in gani ko zai yi. Wannan shine. To bari mu gani. Sai ka zo ka danna confirm. So kafa ka zo kai ma kafin ka sa ka yi bincike. To gashi nan na danna. Mu je zuwa, yalla bai. To kun ga ya tafi ko? Gashi nan na sa guda Sidra guda 900. Dan haka kai ma kafin ka sa sai ka bincike ka gani idan hakan in ka tabbatar. Ni dai na tabbatar da wannan, insha Allah ba matsala. Dan haka kai ma ka je kai naka iya binciken. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a, Allah ya sa a Sidra abinda muke zato a kansa ya tabbata, domin gaskiya Sidra alkhairi ne. Mutane da ya suna tambaya abin yake abin. Ɗazu na yi magana akan cewa baya yi, ashe ba empty ne wancan wallet da yake kai, ban lura ba. So yanzu dai gashi nan zaka isa kuma da kan guda 900, 800 Zuwa 500, guda ɗaya, guda biyu, 20, duka za ka iya zuwa ka je ka sa. Sai an jima jama'a, Allah ba mu sa'a. Ina Oga Aminu yake? So wannan bidiyon zan ƙara zuwa in je in ƙara sawa ne. Zan ƙara zuwa, daman ɗazu na riga na sa guda 20, na sa kuma yanzu na sa guda 900, so zan ƙara guda 500. A lokaci guda ba zai yi ka sa su ba, sai dai ka dinga sa daban-daban. So bari in gwada wannan guda 500 ɗin mu gani zai yi. Kun ga zai yi. So bari in jefa shi. Yawwa, kun ga shi ma ya tafi. Shikenan fa, shikenan. So yanzu kun ga na sa guda nawa? Na sa guda, ku Allah ku ringa tayar lissafi, na sa guda nawa kenan? 1420. So ya ma kamata in cika guda 80 ɗin kawai ya zama 1500. Bari in cike guda, bari in cike kawai ya zama 1500 na sa kenan kawai. Bari in cike kawai. Allah wallahi. A to me zan da shi, Alhaji? Oga ya je ya zuba nashi ne zan zauna ne? Oga fa ya sa nashi, to me zan zauna, me zan da shi, Alhaji? Kuma ga abin da oga ya faɗa dama, dan ka je ka tara Sidra ka aje ba zai sa ka yi kuɗi ba. Nawa ne zan sa? Guda 80 zan ƙara, sai ya zama na sa guda 1500 kenan daidai. So ba shi nan, mu je zuwa yallaɓai. To kun gani, guda na cike daidai kenan. To alhamdulillah, dan haka kai ma in ka ga dama ka je ka sa. Jama'a, sai an jima.